Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na uku. Nan ta yi shiru tana tunanin me ya kawo wannan sauyi haka cikin gaggawa a gurin mahaifinsu. Waye sauya mahaifinta? Mama? Ko dai ba ita bace ba? Tunani ta dinga yi barkatai a cikin zuciyarta har ta manta da Tijjani da yake zaune a kusa da ita. Ƙila fa gwada ni ya ga ko na shirya ko ban shirya ba. Sai kuma Allah ya rufa mana asiri, a shirye nake. Cewar Tijjani. Ko ma dai menene ya faru, ni hakan ya yi min daidai. Samira ta faɗa tana sake rungume shi. Sun daɗe suna hirar da basu taɓa mai daɗi irin ta ba. Ganin 10 ta yi ne yasa dole ya mata sallama ya fito daga ɗakin. Amma ya ce mata zai kira ta a waya idan ya koma gida. Nan Sa'adatu ta nuna wa iyayenta wayar da Jabir ya sai mata, kuma su ma sun nuna farin cikinsu da kuma yadda suka ga ta sake kamar ba ɗazu ba. Bayan fitar Tijjani ne duka suka haɗu a ɗakin su Samira. Nan babansu ya yi musu faɗa akan rayuwa, sannan ya yi musu nasiha akan su bi mazajensu, kowace ta yi biyayya ga mijinta. Sannan kuma ya yi musu sallama domin shi ma gobe da asuba zai koma kudu domin ya kai kayan da aka loda masa a mota. Kuma a hanyar dawowa ne za su dawo tare da Jabir. Nan ya yi wa Samira fatan alheri tare da fatan Allah ya bata lafiya. Bayan fitar su ne mama ita ma bata jima bata tashi ta miƙe domin ta je ta sa wa Binti maganin sauro. Nan Sa'adatu ta miƙa wa Samira sabuwar wayar ta tare da cewa, "Kin ga shi ya bani." Nan Samira ta karɓa tana jujjuya ta tare da kambama tsadarta. "Kai Sa'ada, amma mai kuɗi ne ko? Wayar nan fa tana da tsada." "Wallahi ni ma ban sani ba. Ni fa ko kallon sa kasawa na yi. Amma dai kamar tare suke da baba, domin shi ma ya ce min gobe zai kai kaya kudu. Direba ne." Nan Samira ta mata wani irin kallo na kin gama yawo. "Direba, direba fa kika ce. Tab, ina taya ki jaje gaskiya. Babu kwana gida? Ga shegen mammako? Ƙarshe gidan ma hannunki zai dawo. Ai dai kin ga yadda gidan nan yake. To ki sa a ranki ke ma haka naki gidan zai zama. Gaskiya baba fa ya cuce ki." Sa'adatu karɓar wayar ta ta jikinta a sanyaye ta ce da ita, "Baba bai cuce ni ba Samira. Ya gama yi min gata a duniya tun da ya haife ni, kuma ya haife ni ta hanyar aure, sannan kuma ya haife ni a cikin ni'imar musulunci. Ba komai, Allah yana sane da duk rayuwar da zan yi." Taɓe baki Samira ta yi, nan ta janyo wayarta ta yi wa Tijjani flashin. Sai kuwa ga kira ya shigo a wayar. Nan suka fara waya tun Sa'adatu tana jin sa har bacci ya fara ɗaukar ta. Yo aka yi rawar banza ma ballantana mai dalili? Sa'adatu ba ta yi mamakin yadda suka sake suna waya ba, domin ta ji a wajen mama cewa shine ya auri Samira. To kuwa ai yau sai yadda Allah ya yi, tunda dai Allah ya cika musu burinsu. Bayan sati 6, an yi biki daidai ƙarfinsu, sannan kuma an yi musu kaya daidai da ƙarfin mahaifinsu. Nan aka haɗa kowace da gararta aka kai su gidajen mazajensu. Gidan Samira ba nisa da unguwarsu, domin sabuwar unguwa ce, wadda ake kira da unguwar Amare. Ita kam Sa'adatu ta yi nisa, domin can cikin gari aka kai ta. Gidanta madaidaici ne zaman mutum ɗaya tak, sai dai ya yi kyau babu laifi. Samira. Hannun Samira ya warke kuma amarya ta sha gyara fiye da tunanin mutane, domin ƙawayenta sun je bikin kuma sun yi iyakar ƙoƙarinsu wajen fitar da ita kunya, domin sai da suka raka ta har gidan mijinta. Nan ƙawayen amarya suka tasa amarya da tsokana akan cewar ita kan bakinta bai mutu ba. Zice ta hawo kan gadon kusa da Samira ta kamo hannuwanta ta danƙa mata wani abu, sannan ta mata raɗa a kunnenta. "Kafin a fara harka ki sha wannan." Ashe bata san cewar Halima ta taso ta matso kusa da su ba. Bata yawo ne ba sai ji ta Halima ta wuntsula tare da yin wata kururuwa, gaba ɗaya hankalin 'yan matan ya dawo kanta. "Na shiga uku ne Halima, ke zai ki ji tsoron Allah, me kika sani akan aure da harkokinsa? Kun ji me na ji kuwa? Wai cewa Samira ta wai kafin a fara harka." Gaba ɗaya 'yan matan sai suka kwashe da dariya. Nan Amira ta ɗaka mata dundu a baya ta ce da ita, "Allah ya isa, faɗar min da gaban da kika yi. Yasin ni na zaci ma wani mummunan abu kika ji." Nan ta kalli Samira da ke yi musu dariya ta ce, "Ke kuma ki tanadi zuwan mu gobe da safe, kuma saura ki cinye kazar amarcin."
Ke dai Halima an yi baƙauyiya, ta ce tana turo ɗan kwalinta zuwa gaba. Wane irin da safe kuma? Gaskiya ni dai kada a yi min sammako, domin za ku iya buga ƙofa kuma na ƙi buɗewa. Samira ta faɗa tana turo ɗan kwalinta gaban goshinta. Shewa suka saka har da masu dungure mata kai a lokacin. Zice ta zamo daga kan gadon tana dariya. Nan ta dubi Samira ta ce mata ta sako daga kan gadon domin su gyara shimfiɗarsa. Nan suka ƙarasa feshe ɗakin da turare. Suna haka sai ga ƙarar motar angwaye ta fara doso cikin layin. Don haka suka yi marmaza suka ƙarasa. Lokacin da angwaye suka shigo haka su Zi suka saki jiki suka yi ta kwasar dariya tsakaninsu da abokan Tijjani. Nan ango ya biya kuɗin siyan baki, yayin da abokanansa su ma suka ƙara nasu a kai. Nan suka fita tare da yi musu sallama da zumar cewa abokan ango za su mayar da ƙawayen amarya gida. Har sun fita Halima ta ce ta yi mantuwa, don haka ta koma cikin gidan da gudu. Wajen Samira ta nufa ta kama kunnenta ta raɗa mata cewa, ki kula, kada Zi ta kai ki ta baro ki, da safe a je a kai ki asibiti a banza da wofi. Don Allah ki kula, Samira. Duka Samira ta kai mata tana dariya ta ce, Allah ya shirye ku ku dai. Ya shirye mu gaba ɗaya dai. Ango sai da safe. Ta ce da shi tana ficewa daga gidan. Nan Tijjani ya bi ta da kallo. Sai yanzu kika san da mutum a ɗakin kenan bayan kun gama gulmar ku? Dariya Samira ta yi. Baby, ba fa gulma muke yi ba, ta ce da shi a shagwaɓe. Domin so take a wannan daren ta mori sanda take yi wa Tijjani. Tana so ta kafa masarautarta a zuciyarsa. Komai da komai take so ta mallaka daga gare shi. So take shi ɗin ya zama nata. Komai nasa kuma ya zama mallakinta ne. Kamar yadda ta zata, ta samu kulawar da take jin labarin amare suna samu a wannan dare. Nan ta ƙara son mijinta, haka kuma ta ƙara jin kishinsa. Da a ce zai iya yiwuwa ta ɗauke shi ta saka shi a cikin gilashi ta kuma adana shi a wajen da ba wacce za ta gan shi. To da za ta yi haka, kuma kullum za ta dinga goge shi ta sumbaci goshinsa cike da soyayya. Amma shi mutum ne mai rai da rayuwa. Duk da haka ta yi wa kanta alƙawarin cewa za ta iya ƙoƙarinta wajen ganin ta katange wannan kadara tata mai tsada. Babu wanda zai taya ta ballantana a kai ga an sayar da ita. Da safe suna karyawa ta ɗago kai ta kalle shi cike da wata irin tsaftatacciyar soyayya a idanuwanta. Nan ta sakar masa murmushi tana sunkuyar da kanta ƙasa saboda kama ta da yi tana kallonsa. Ya dai amarya, kin zuba min ido. Ko ƙaho ne ya fito a kaina ban sani ba. Ya faɗa yana shafa kansa. Nan ta yi tsalle ta rungume shi tana rera waƙar masoyi kai duniya ne. A haka suka gama karyawa cikin nishaɗi da kulawa da junansu. Ta tashi kenan ta kwashe kaya ta ji ana buga ƙofar gidan. Tunaninta ma ko su Halima ne domin har za ta zabga musu ashar. Sai kuma ta fasa da ƙarfi ta ɗaga murya ta ce, "Waye?" "Mu ne," aka amsa mata. Da kayan da ke hannunta ta je ta buɗe ƙofar. Sai dai tana buɗewa wasu mata ne ta gani guda uku. Ɗaya da yaro a hannunta, ɗaya kuma da tsohon ciki. Ganinta da faranti da kuma kofuna yasa suka sheƙe da dariya. A'a, amarya, ki ce ko karyawa ba ku gama yi ba. Kin gani ko maman Na'im, ku mu je an jima sai mu dawo. Nan Samira ta yi ɗan ƙaramin murmushi ta ce da su, sai dai ban gane ku ba. Maƙotanki ne mu, shi ne muka ce bari mu zo mu gaisa, amma babu komai, je ki an jima za mu dawo. To shi kenan, na gode, ku gaida gida. Nan ta rufe ƙofar ta koma tana bawa Tijjani labari. Wai 'yan unguwa ne suka zo mu gaisa. Gaskiya suna da kirki da alamu. Ta ce da shi tana kwashe sauran kayan karin da suka yi. Uhum, lallai kam. To ni bari na yi wanka na fita. Kada na hana ku sakewa ko? Kamar yadda suka ce mata za su dawo kuwa sai gashi sun dawo ɗin. Sai dai maimakon su su uku ne a yanzu su bakwai ne suka shigo. Nan ta saki jiki suka gaisa sosai ta ɗauki yarinyar ɗaya daga cikinsu ta ɗora a cinyarta. Zuwan su Amira ƙawayenta ne yasa 'yan unguwar suka ce mata za su tafi. Bata so tafiyarsu ba domin ta ji kamar ta saba da su. Duk da yadda suka dinga yin maganganun da suke bata kunya, amma kuma ta sami ilimin zama da miji da kuma yadda ake inganta soyayya daga wajensu. Nan ta ɗauko musu kayan gara dangin su alkaki suka karɓa cike da farin ciki, tare da nuna mata cewar an zama ɗaya ita da su. Fatan ita ma za ta shigo idan ta samu lokaci su gaisa. Bayan fitarsu ne Halima ta fara buɗe kwanon da ke gabansu. Ganin babu komai a ciki yasa ta kalli Samira. Wai ke ina rabonmu?
Ko duka kazar kika cinye? Amma dai an yi sakarar amarya wallahi, mai cinye kazar amarci. Nan Samira ta dube su tana dariya ta ce, "Dan ci fa na ci kaza, kuma wallahi har rage muku na yi. Sai dai Allah ne bai kawo ku a lokaci ba ya kawo waɗannan maƙotan nawa, ni kuma na ɗauko musu suka tafi da ita." A razana Halima ta kalli Samira ta ce, "Amma dai gaskiya Samira kin cuce mu. Mun fa faɗa miki cewa za mu zo. Shine kazar kika bawa wasu can 'yan unguwa? To Allah ya saka mana, tunda dai aikin san cewa ƙawaye ake ajiyewa." Dariya kawai Samira take yi. Sai da ta gama wana su ne ta je ta ɗauko musu kazar nan suka baje suna ci. Sai kuma suka koma tambayar ta ya daren ya kasance. Suna neman yadda za ta ba su labarin duk abin da ya wakana. Nan kuwa Samira ta saki baki ta ba su labarin duk abin da ya faru, wanda san bai kamata ta yi hakan ba, domin wannan sirrinta ne ita da mijinta. Su kuwa sai suka dinga ihu suna tafa hannaye tare da nuna jin daɗinsu. Wasu na cewa Allah ya kai damo ga harawa. Haka dai suka tafi suna yi wa amarya fatan samun ƙazantar ɗaki. Samira bata cika wata guda ba sai da ta san kusan duk wata mata da ke unguwarsu. Nan suka yi ta shigowa duk da ko sau ɗaya ita bata taɓa zuwa gidajensu ba. Amma maƙociyarta sau ɗaya ta ganta. Duk da haka sai ta ji ta burge ta, domin tana son mu'amala da ita. Saɓanin sauran 'yan unguwar. Ba ta son yawo. Ita hidimar bebinta kaɗai ta ishe ta, domin ba za ta iya fita waje tana bin gidajen mutane ba. Sai dai kuma ta lura kamar al'adar matan unguwar ce. Takan yi tunanin ƙila mazajensu ne ba sa gari, shi yasa ko da yaushe ba sa zama suna yawon maƙota. Tafi-tafi sai suka fara rinjayar tunanin Samira yadda suke yin komai kansu a haɗe. Ko abinci wata sai ta yi sati bata ɗora tukunya a gidanta ba, domin suna haɗuwa ne su yi abinci ɗaya kowace ta kawo kwananta a zuba mata. Wannan abin shine ya fi burge ta, domin ita mutum ce mai ƙiwar girki tun a gidansu. Kullum addu'a take yi akan cewar Allah ya buɗa wa Tijjani yadda za su dinga yin oda ɗin abinci, ko kuma ya ɗaukar mata 'yar aiki. Yadda take ji ana faɗa a littattafai da kuma yadda take gani a bidiyo ana ɗaukar wa mace 'yar aiki. Hatta maƙociyarta ma da take sha'awar ta yi mu'amala da ita ta lura cewar ita ma tana da 'yar aiki. Ashe shi yasa ma bata cika fita ba. Tijjani mutum ne mai saurin fushi da kuma saurin sauka. Yana mugun son Samira sosai. Duk abin da ta ce tana so yana iya ƙoƙari ya yi mata daidai gwargwadonsa. Amma kuma sai aka yi rashin dace, burin Samira ya wuce tunaninsa. Ba komai yake kawo mata ta ɗaga ta kalla ta nuna godiyarta a gare shi ba. Duk abin da ya kawo mata za ta ɗaga ta furta masa cewar da zai kawo mata wanda ya fi shi ko kuma wanda zai fi shi amfani, to da zai fi mata kyau a gurinta. Ana haka Samira ta samu ciki mai laulayin tsiya. Kullum ita ce ba ta son wannan, ba ta cin wancan, ba kuma ta son ƙamshin kaza da kaza. Wannan ne ya ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da 'yan unguwarsu, domin suna tausaya mata a ganinta. Domin kullum ta Allah akwai abin kwaɗayin da wata za ta aiko mata daga gidanta. Abin da ya shafi wainar fulawa, taliya 'yan murji, wainar gero. Haka dai sai ta ƙara jin tana son sa a tare da ita. Nan ta ƙara sakin jiki da su tana jin su tamkar 'yan uwanta. Samira ce riƙe da takardar kuɗi ₦500 ta kalli Tijjani ta ce masa, "Gaskiya ya kamata kana ƙara min kuɗin cefane, komai fa yayi tsada baby." Cikin wasa ya kalle ta yana gyara zaman hular kansa ya ce da ita, "Daɗi ne ya miki yawa yarinyar nan, babu fa abin da zaki siya a gidan nan sai salak. Komai fa sai na ajiye miki, amma kuma zan yi maganin ki. Zan je na ɗauko da za ta dinga yafe min kuɗin cefane, ko ma ta dinga bayarwa da kanta." Nan Samira ta rausayar da kai cike da takaici ta ce da shi, "To idan ka ga dama ka ɗauko da za ta dinga siya ma kayan abinci har ma da ɗinki. Don Allah mu bar maganan nan haka ta ishe ni. Kai kullum magana ɗaya?" Nan ta juya ta zauna akan kujera fuskar ta cike da damuwa, domin ta kasa dannewa. "Ke fa na ga alama tun da kika samu cikin nan, kamar an ƙaro miki masifa. Ni dai kar ki koya wa yaro na ko kuma yarinya ta." Kamar an tsikare ta ta ce, "Yauwa, ni ka ma tuna min wallahi, ba ni 400, domin yau mai kwakwa zai dawo, kuma a yau ne za mu ba shi kuɗin wadda muka karɓa wancan satin." Bai ce mata komai ba, nan ya ciro 500 ya miƙa mata. "Gashi, ni dai na tafi," ya ce yana ƙoƙarin saka takalmansa. "A dawo lafiya, a taho min da kayan daɗi." Dariya kawai ya yi, nan ya fita tare da rufo mata ƙofar gidan. Kamar jira take yi Tijjani ya fita daga gidan, domin da ƙyar idan ya kai ƙarshen layin nasu.
Da haka ta fito ta kulle gidan ta nufi gidan wata maƙociyarsu da ke tsallake. Ita ma sai ga ta ta fito tana tsokanar ta. Mai ciki, mai ciki. Nan Samira ta taɓe baki tana yatsuna ta amsa mata kamar dole. Matar bata yi mata ba kwata-kwata, domin ta yi mata kala da munafukai. Haka kawai ta ji san bata kwanta mata a zuciyarta ba. Sanninki, an tashi lafiya? Samira ta ce da ita. Matar bata kula da yadda ta amsa mata ba ta faɗaɗa murmushinta. Nan ta wuce ta ƙara yi wa Samiran sai an jima. Gidan uwar adashi kai tsaye nan Samira ta nufa. Da ƙyar ta ƙarasa saboda akwai 'yar tafiya ta bayan layin nasu. Sannu maman biyu. Uwar adashi ta ce da Samira bayan ta zauna akan wani ƙaton turmi da ke girke a tsakar gidan. Ko maman goma ba? Ni ki bar ni da abin da yake damuna. Tun jiya nake ji na ba daidai ba. Gaba ɗaya cikin nan ya birkice min. Ta sa hannu ta shafi cikin tare da limshe idanunta. Da ƙyar fa na zo gidan nan, kamar wadda aka ajiye wa dutse, haka nake jin sa. Nan mai adashe ta kama bakinta ta zauna kusa da Samira ta ce, kamar dutse fa kika ce, kina yin turare kuwa? Kin san fa abin sai ana haɗawa da tsarin jiki, musamman irin wannan lokacin na sanyi. Ga sallamar da aka yi kuma aka shigo tsakar gidan ce ta katse mata maganar da ta ɗauko. Matar gidan tana nan? Aka furta daga bakin ƙofa. Ina nan mana, irin wannan sallama haka? Shigo maman Na'im, ina ciki. Wadda aka kira da maman Na'im ce ta shigo tana yi wa matar gidan tsiya tana cewa, kin san wannan lokacin na sanyi sai kana sallama tare da ɗaga murya sannan ka shigo daga ciki. Kin san yanzu ana daga ciki ciki ana abin da ya kamata. A'a, amaryar kango ce a gidan? Ta furta tana sauke idanuwanta akan Samira. Haka suke kiranta da amaryar kango saboda gidan da yake jikin gidanta akwai kango. Da yake wajen su uku ne amare a layin, kowace da sunan lakanin da ake kiranta da shi. Nan Samira ta yi murmushin yaƙe ta ɗan matsa mata waje ta zauna a gefenta. Juyawa ta ta kalli uwar adashe ta ce da ita, karɓi kuɗin nan ki gani, zubi na na kawo miki. Na gaya miki bana jin daɗin jikina sosai, kuma abin kamar ƙaruwa yake yi. Cewar Samira. Nan uwar adashi ta karɓi kuɗin ta ce da ita, amma kuma kamar lokacin haihuwarki da saura fa. Ba wajen bayan sallah ko kuma cikin azumi ake cewa ba? Ko a EDD ɗina ma watan sallah ne. Samira ta ce da ita tana cije leɓe. Nan maman Na'im ta cafe zancen tare da cewa, amarya kango, wai kuwa kina yin turare? Ai ni ma tambayar da nake yi mata kenan sai gashi kin shigo. Abin da ya katse mu kenan. Cewar uwar adashi. Ba na son ƙamshin kowane turare ne. Nawa ma duka na jibge su suna cikin sif ɗina. Samira ta furta wanda da alama bata fahimci abin da suke nufi ba. Da sauri maman Na'im ta miƙe ta ce bari ta je gida ta ɗauko mata wani magani domin sun fahimci bata san da su ba. Kafin ta dawo kuma uwar adashe ta jiƙa mata wani ta sha kaɗan ta ce ta huta sai ta sake sha. Maman Na'im ce ta dawo da leda cike tab da magunguna a hannunta. Nan ta ware tana cewa, kin ga duk nan maganin mayu ne a ciki. Wasu ma na manta ya ake amfani da su. Bari na duba miki na wajen sarkin mayun nan da na ansa kwanan nan. Yana da kyau sosai. Nan ta ware ledar ta ɗauko wani a cikin tsumma ta ba wa uwar adashi ta ce ta samo garwashi. Nan kuwa ta fita zuwa maƙotansu ta samo garwashi a kasko sannan ta yi wa Samira hayaƙi. Uwar adashe kuwa sai mita take yi tana cewa, mutanen nan fa da kike ganin su ba su da mutunci amaryar kango. Yanzu nan sai ki ganki a kiyama kina ji kina gani. Kai Allah dai ya shiga tsakaninmu da su. Samira dai banda mayar da numfashi babu abin da take yi. Yayin da hayakin yake shigarta tun daga cikin hancinta har zuwa maƙogwaranta. Nan ta limshe idanu tana karkacewa akan tabarmar da take. Domin gumi ta yi gumi har ta sako daga kan turmin da take tun ɗazu. Bari na ɗan huta sai in tafi gida. Ta ce da su tana mayar da numfashi. To ɗan sake kurɓar maganin kaɗan, cewar uwar adashi, tana miƙa mata kofin da ta jiƙa mata magani a ciki. Sai gashi kuwa ta sha sosai ta ajiye sauran a gefe. Samira limshe idanuwanta ta yi kamar mai jin bacci. Su kuma suka ci gaba da tattauna maganar da suke yi. Wani irin azababban ciwo ne ya tsikare ta nan ta miƙe zaune babu shiri. Sai kuma ta tsakar gidan da gudu ta tsuguna a bakin rariya ta fara kwarara amai. Tunda ta fara amai maman Na'im ta miƙe da murna tana cewa alhamdulillahi, insha Allahu ko ma wace ce take son kama ki, to dole ta sake ki ko da ba ta so.
Dama shi wannan maganin karayarsa kenan idan kai amai, shi kenan komai zai wuce. Ita dai Samira sai amai take yi tun abin da ke cikinta yana fitowa har ya zama ba abin da take yi sai kakari. Can kuma sai ga jini ta baki. Nan cikinta ya wata irin murɗawa, ta sa hannu ta riƙe tana kiran sunan Ubangiji. Nan ta dafa bango ta miƙe tsaye da aman ya tsaya mata. Sai kuma ga jini ya biyo ƙafafuwanta. Cikinta ya sake mata wata irin murɗawa da tun da mahaifiyarta ta haife ta a duniya bata taɓa jin ciwo irinsa ba. Nan fa idanunta suka fara kakkafewa, ta tafi bayan luwu, sai ta faɗa a ƙasa. So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.